لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kuɗubar mu ta yau da wa'azin da aka yi kafin zuwan imam ya gudana ne akan abin da shafi halin da ƙasa take ciki na tashin hankali da zanga-zanga ta kawo, wanda ta kai sanadin ɓarnar dukiyoyi amma asarar rayuka wasu wurare. Wannan ya sa aka yi wa'azi da kuɗuba da karantarwa a kai domin jawo hankalin musamman matasa, wanda su aka fi yawan jefawa cikin wannan haɗari da ke faruwa. Da haka muke kira ga ainihin matasa da duk sauran masu shiga irin wannan yanayi. Abu ne wanda shari'ar Musulunci ba ta yarda da shi ba. Musulunci bai taɓa halartar da a zubar da jinin wani ba, a ɓata dukiyan wani ba, a ɓata wani rayuwarsa. Musulunci bai taɓa yarda da wannan ba. Saboda haka zaman lafiya shine ci gaban ƙasa, zaman lafiya shine tattalin arziki ke haɓaka. Inda duk babu zaman lafiya, to babu kwanciyar hankali a wannan wuri. Musamman mu dubi inda zanga-zanga ta rugurguza ƙasashe da yawa, musamman mu dubi ƙasar Mali da aka yi zanga-zanga aka rusa gwamnatin, yanzu suna cikin halin ƙaƙanikayi. Ga Sudan, tun da suka rugurguza gwamnatin saboda zanga-zanga, aka saukar da gwamnatin ƙasar, aka raba ƙasar, ba zaman lafiya a wannan ƙasa har yanzu, kuma ba ci gaba, ana cikin fama da talauci. Dubi Masar, yadda suka, ƙasar Syria, yadda suka wargaza, aka yi zanga-zanga aka rusa gwamnatin ƙasar, ba a samu ci gaba ba. Maimakon a samu sauƙi, ci baya aka samu. Saboda haka muke kira ga ainihin matasa, daina shiga irin wannan yanayi da zai kawo fitina a cikin ƙasa. Komai kwanciyar hankali da zaman lafiya in bai kawo shi ba, to tashin hankali ba zai kawo shi ba. Don haka muna addu'a wa shugabanninmu na wannan ƙasa, bisa kan shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Gombe Alhaji Inuwa Yahaya da sauran jagorori. Muna musu addu'a Allah ya taimake su da yi wa al'umma adalci akan jagorancin su. Su shugabanni su yi adalci, su bai wa kowa hakkinsa, shi ke ƙara tabbatar da zaman lafiya. Mu kuma mabiya mu yi biyayya, mu yi ɗa'a, mu yi haƙuri. Komai muke so za mu sami shi muka yi haƙuri da ikon Allah. Da haka muna fata abin da ya faru kar Allah ya sake maimaita mana irinsa. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, wannan jiha tamu Allah ya zaunar da ita lafiya, ya ƙara mata albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.